Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man walahu, amma ba'd. Barkanmu da saduwa ko barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan ba a manta ba, muna bayani ne akan wata alama cikin alamomin tashi alkiyama da Annabi alaihi salatu wassalam ya bamu labari. Wannan alama ita ce yawaituwar rowa kafin a tashi alkiyama. Mutane za su zama marowata, za su zama suna ma 'yan uwansu da kawunansu ma da 'ya'yansu rowa. Mutane za su zama marowatan gaske, kuma marowaci kamar yadda na fara faɗi ya taƙaita kanshi ne, ya hana kanshi samun alkhairan duniya, ya hana kanshi samun alkhairan lahira. Saboda mala'iku kullum suna ma mai bayarwa addu'a, ya Allah, duk wanda ya bayar, Allah ka maye mishi gurbin abin da ya fitar. Shi kuma suna addu'a, ya Allah, duk wanda yake hanawa, Allah ka haɗa shi da asara. Kaga shi marowaci yana ƙoƙarin taƙaita kanshi ne daga alkhairan duniya da lahira. Sa'an nan an tambayi wani malami menene ruwa, sai ce albukhlu huwa mahwu sifatil insaniyati wa ithbat sifatil hayawaniyya. Wannan malami ya ce albukhl ba wani abu ne ruwa ba, shine mutum ya shafe mazuciyar shi, wato ya rabu da siffofi irin siffofi ta mutuntaka, siffofi irin ta mutane, ya kuma siffantu da siffofi irin ta dabbobi. Saboda mutum nagari, mutumin kirki ba san shi da ruwa ba. Dabbobi ne, wasu ma daga cikin dabbobi su aka san su da ruwa, musamman ɗan tsako. Ko a Hausa akan ce ɗan tsako samu ka ƙi dangi. Shi idan ya samu abu to ba zai yadda 'yan uwan shi su ci ba, sai dai ya ta gudu. Su kuma suna bin shi suna son ya san musu, shi kuma ya ta zuba gudu, ya ta zuba gudu. Har ana wani karin magana ana cewa wai ɗan tsako ya ce shi abin da ke damun shi ba samun duniyan ba, wai inda zai tsuguna ya ci duniyan salin alin, ba wanda zai fitine shi, abin da ya fi damun shi kenan. Kaga lokacin da mutum ya siffantu da ruwa, ya fita daga siffofi irin ta mutanen kirki, ya siffanta da siffofi irin siffofin dabbobi. Amma duk aibin mutum, duka rashin kirkin shi, idan mai kyauta ne, sai wannan kyautan ta rufe ma mutane ido daga aibin shi da rashin mutuncin shi. Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala yana cewa wa in kathurat uyubuka fil baraya wa sarraka an yakuna laha ghita'u tasattar bis sakha'i fa kullu aibin yughatihi kama qila as-sakha'u. Wa in kathurat uyubuka fil baraya, idan aibobanka sun yawa a cikin mutane, wa sarraka an yakuna laha ghita'u, kuma kake so ko kana son wayannan aibobin naka su rufe, ya kasance mutane za su daina ganin aibinka, mutane za su daina lura da aibinka, ya ce to tasattar bisakha, ka yi sitira, ka rufe aibinka da kyauta. Fa kullu aibin, al-Imam Shafi ya ce kaga duk wani aibu da ke tare da mutum, yughatihi kama qila sakha'u, kyauta na rufe wannan aibin kamar yadda ake faɗi, kamar yadda magabata suke faɗi. Saboda idan ka bayar Allah zai baka, idan ka hana Allah ya hana ka. Ya ƙara cewa anfiq wala takhsha min dhil arshi iqlala wala tuti fi sabilil judi uzzala man jada jada alaihi Allah wastatarat uyubuhu wa kafa bil judi sirbala. Yace anfiq, ka ciyar, ka bayar da dukiyarka, wala takhsha min dhil arshi iqlalan, kada ka taɓa jin Allah Tabaraka wa ta'ala ma'aboci al'arshi da yayi umarni a rinka kyauta a rinka sadaka zai taƙaita ka. Wala tuti fi sabilil judi uzzala, a game da kyauta to kada ka bi wato zancen masu zarginka akan cewa wane ya cika kyauta, wane ya cika kyauta, wane ya cika kyauta. A'a, kada ka wuce wuri ya kasance za ka yi kyauta, kyauta irin na wato ɗan zakara, ka kwashe abinka gaba ɗaya ka bayar, kai ka zauna baka da shi, ba haka aka ce ba.
Amma idan dai sama da bukatanka ka samu sama da bukatanka, abin da ya sama da bukatanka ka ba ma buƙata, kai ma sai Allah ya baka. Duk wanda zai zo ya zarge ka cewa ka cika kyauta, kar ka bi ta tashi. Ya ce man jada jada alaihillah, duk wanda ya kyauta to ba wani zai mishi kyauta ba sai Allah. Saboda kana yin kyauta kai aiki na gari, Allah Tabaraka wa ta'ala shi ma shi zai kyautata maka ya sakanka maka. Jada alaihi Allahu wastatarat uyubuhu, kuma duk aibobinka su sitirta. Wa kafa bil judi sirbala, ita kyauta dai ta kai matuƙa ta zama riga mai rufe aibu. Saboda haka duk lokacin da mutum ya wayi gari marowaci ne, to yana cikin masifa, yana cikin bala'i, yana cikin sifa, wato ya fada cikin sifofin munafukai ko dabbobi kamar yadda ya gabata. Akwai ayoyi da hadisai da yawa da suke wato tsoratarwa game da ruwa. Annabi alaihi salatu wasalam cikin wato addu'o'in shi na safiya da maraice kullum sai ya roƙi Allah, cikin roƙon Allah da yake kullum sai ya roƙi Allah, Allah tabaraka ta'ala ya raba shi da ruwa. Allah yana cewa a cikin Qur'ani, alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl wa yaktumuna ma atahum Allah min fadlihi. Yana faɗan wa'insu mutane ne masu aibu, masu aibu. Ya ce to su ne yabkhalun, su ne maruwata. Kuma ba su taƙaita da rowa ga karan kansu ba, a wa ya'murun nasu bil bukhl, suna rowa kuma suna umurtar mutane da su rinƙa rowa. Wa yaktumuna ma atahum Allah min fadlihi, duk abin da Allah tabaraka ta'ala ya ba su na falalan shi ya yalwata musu sai su rinƙa ɓoyewa, ba sa san mutane su sani ma balle su roƙe su. Wannan ba sifa ce mai kyau ba, sifa ce ta mutane marasu kirki. A wata rana a gidan Annabi alaihi salatu wassalam, Annabi yana zaune, wasu suna magana sai suka yi ta yaban wata mata, ai wance ga azumi, ga tsayuwan dare, ga nafila, ga hali mai kyau, suka yi dinga suka sai dai kawai abu ɗaya, wance duk kirkinta, duk ibadanta, duk ayyukanta na gari, sai dai marowaciya ce. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce to fa ma khairuha idan, to duk abin da kuka ambata, tana da kaza, tana sallah, tana da yawan sallah, tana da yawan azumi, kun ce sai dai marowaciya ce, to ina alherin ta yake? In dai marowaciya ce, to ina alherin yake? Sai Annabi alaihi salatu wasallam kamar ya kore mata duk wani alkhairi. Tana sallah, tana azumi, tana ayyukan alkhairi, tana da halaye masu kyau, amma tunda marowaciya ce, to sai ya kasance wannan rowan ya rufe duk wani aikin alkhairi da take yi, duk kamar ya tashi a banza. Allah ya kiyashe mu. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin Qur'ani yana cewa wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah walillahi mirathu as-samawati wal ard wallahu bima ta'maluna khabir. Allah ce wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum. Kada wa'inda suke rowa daga cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su daga cikin yalwan shi, ya yalwata musu, su kuma sai su rinka wa bayin shi rowa. Allah ce kada su taɓa zaton ko su ɗauka cewa abin da suke yi huwa khairul lahum, cewa wannan abin da suke yi ai wayau ne, ai dubara ce, ai alheri ne gare su. Allah ce bal huwa sharrun lahum, a'a dai wannan abin da suke yi ai sharri ne gare su. Sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyama, hakika idan Allah tabaraka ta'ala ya tashi alkiyama zai ɗaura musu, zai naɗa musu abin da suke yin ruwa da shi ran tashin alkiyama, a ɗora musu nauyin shi su yi kayan shi. Walillahi mirathu samawati wal ard, abin da ke sama da ke ƙasa duk gado ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Kowa zai mutu ya bari, ya bar mai shi na asali shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah bima ta'maluna khabir, lalle Allah ga abin da kuke yi masani ne, ya san duk abin da kuke yi, ya san masu kyauta saboda shi a cikinku, ya kuma san marowata a cikinku. Sannan kuma idan za ka yi kyauta ka rinƙa yi don Allah, kada ka yi Don a yabe ka a ce wane ya cika kyauta. A'a, ka rinka kyauta sabida Allah, sabida neman yardan Allah. Na faɗi falalan kyauta a baya cewa kyauta tana rufe aibu, tana kaza, tana kaza, tana kaza. Duk da haka kada ka nemi wannan, ka nemi yardan Allah ne, ka nemi wato yardan Allah da shi ya yi umarni a yi kyautan. Idan ya so a aikin da ka yi, Allah Tabaraka wa ta'ala zai datar da kai. Saboda daga cikin waɗanda za a fara hura wutan jahannama da su a ran tashi alƙiyama akwai mai kyauta a cikinsu. Mutane uku da su ne farkon makamashin wutan jahannama a ran tashi alƙiyama, kamar yadda tabbata a hadisi Annabi alaihi salatu wasalam ya ba mu labari cewa mutum uku su za a fara kunna wutan jahannama tare da wato da su. Na farkon su shine malami wanda ya yi karatu ne, ya karanta Kur'ani, ya karanta ilimi domin a ce mishi malami, domin a ce mishi Alaramma, ba don Allah ba. Za a kawo shi a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala a tambaye shi a ce kayi kaza, kayi kaza, Allah yi maka kaza, yi maka kaza, me kayi da niman da Allah ya maka? Zai ce Allah hakika ka bani ilimi kuma na karanta sabidda neman yardanka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ƙarya kake, mala'iku su ce ƙarya kake yi, kayi ne domin a ce kai malami ne ko Alaramma ne ko Dakta ne, kuma an riga an ce. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarni a ja shi ta fuskan shi a yi wuta da shi. Allah ya kiyashe mu. Na biyu shine mutum mai kyauta, shi ma za a kawo shi a gaban Allah, Allah ya sanar da shi ni'imomin da ya mishi, ya ce tabbas ya Allah ka yi min ni'ima iri-iri har na kasance ban bukatan wata haja, wata buƙata a wurin wani mahaluki cikin halittunka. Sai Allah ya ce to da ne maka haka me ka yi da dukiyar da na baka? Sai ya ce haƙiƙa Allah duk wata hanya ta ciyarwa ban bari ba sai da na je na ciyar sabidda kai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ƙarya ne. Mala'iku su ma su ce ƙarya kake yi, ka yi ne don a cewa ne mai kyauta ne, kuma an ce ka tafi ladanka kenan, shi ma a ja shi ta fuskan shi a yi wuta da shi. Sai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi ƙarfi da lafiya, shi ma Allah ya kawo shi ce na baka ƙarfi, na baka lafiya, me ka yi da ni'iman da ne maka? Ya ce Allah duk wata hanya ta ɗaukar kalmanka na bi domin ɗaukar kalmanka, na je na yi yaƙi an kashe ni saboda kai, an yi, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ƙarya kake, mala'iku su ma su ce ƙarya kake yi, ka yi ne domin a ce wane mai ƙwazo ne ba shi da tsoro, kuma ka an riga an ce a duniya, kuma sakamakon ke kenan, shi ma a ja shi ta fuskan shi a yi wuta da shi. Allah ya kiyashe mu. Wato dole ne idan za ka yi kyautan ka nemi yardan Allah Tabaraka wa ta'ala, kar ka nemi yaban mutane. Idan mutane sun yaba ba a hana ka ka ji daɗi ba. Idan mutane sun yaba ba a ce kada ka ji daɗi ba, za ka iya jin daɗi, amma ka daidai ka yi aikin domin su yaba maka, kai da ka nemi yabansu. Amma in sun yaba ba a ce kar ka ji daɗi ba, za ka iya jin daɗi kuma ba ka yi laifi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wa minhum, yana ba mu labarin munafikai a cikin suratul Tauba, ya ce wa minhum, daga cikin su munafikan, man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu bima akhlafu Allah ma wa'aduhu wa bima kanu yakdhibun. Allah ya ce wa minhum, a cikin munafikan nan, man ahada Allah, a cikin su akwai wanda ya yi ma Allah alƙawari, yake cewa la in atana min fadlihi, in dai da Allah zai bani dukiya daga falalan shi, lanasaddaqan, hakika za mu yi ta sadaka, za mu bi Allah, za mu yi kyauta, za mu yi sadaka, za mu ba marasu shi. Wala kunanna min salihin, hakika zan zama cikin mutanen ƙwarai, zan zama mutumin kirki Allah in ka bani dukiya. Yi ma Allah alƙawari. Falamma atahum min fadlihi bakhilu bih, lokacin da Allah Tabaraka ta'ala ya jarrabe shi, ya bashi daga falalan shi, Allah Tabaraka ta'ala ya buɗa mishi, ya bashi daga falalan shi, bakhilu bihi, sai ya zama marowaci, yana rowa da falalan da Allah Tabaraka ta'ala ya bashi. Wa tawallahum mu'ridun, kuma sai su juya baya suna masu wato taurin kai, ba za su yi abin da Allah Tabaraka ta'ala ya ce ba, ba za su cika ma Allah alƙawari da suka yi ma Allah cewa idan ya ba su za su taimaka marasu shi ba.
Allah ce fa aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu. Saboda wannan aiki da suka yi na saba alƙawari da munafunci, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya yi musu uquba saboda wannan munafuncin da suka yi, wanda saboda munafuncin nan da ke cikin zuciyarsu. Bima akhlafu Allah bima wa'aduhu, saboda saba ma Allah alƙawari da suka yi, wa bima kanu yakdhibun, saboda ƙarya da suka kasance suna yi. Saboda haka ruwa ba abin yi ba ne. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ma marowata jan kunni cewa idan ba su bayar ba zai iya tafiyar da su ya kawo wa'inda za su bayar domin shi. Ya ce ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Allah ce ha antum haula, ku ne dai ga kunan tud'aun, ana kiran ku litunfiqu fi sabilillah. Kullum ana muku wa'azi, ana kiran ku ku rinka ciyarwa saboda Allah, ku rinka ba marasu shi, yan uwanku ne ba su da shi ku ba su, iyayenku ne ba su da shi ku ba su, makusantanku ne, maƙotanku ne ba su da shi duk ku ba su. Ku fitar da haƙƙin Allah, ku fitar da zakka, sannan ku rinka kyauta, ku rinka ba mabukata, musamman a watan azumi. Wani zai yi azumi har ya sha ruwa bai da abin da zai yi buɗe baki da shi, amma ƙila ga maƙocin shi nan an ci abinci a gidan shi har abincin ya yi yawa an zuba a bola. Ana musu wa'azi su ciyar saboda Allah, ana musu wa'azi su ba marasu shi saboda Allah, ba za su yi ba. Faminkum man yabkhal, Allah ya ce a cikinku akwai masu rowa. Man yabkhal, Allah ya ce ku sani masu rowa fa inna ma yabkhalu an nafsi, yana rowa ne saboda karan kanshi. Wallahu al-ghani, ko da kaji Allah ya ce a ciyar, ciyarwanku ba za ta amfane shi ba, ku za ta amfana. Wa antumul fuqara, Allah shi mawadaci ne, ku ne matalauta. Allah mawadaci ne kuma shi ke ba da arziki, kuma ko da ya ce a bayar ba ya ce ka bashi ba ne don yana da buƙata, ya ce ne ka taimaka ma bayin shi wa'inda ba su da shi. Ku ne matalauta in ji Allah. Wa in tatawallau, idan kuma aka yi muku wa'azi ko ka ƙi ji, yastabdil qauman ghayrakum, Allah Tabaraka wa ta'ala in ya so zai canza wa'insu mutane ba ku ba, ya tafiyar da ku ko ya hallaka ku ko ya sa ku mutu, ya zo da wa'insu mutane sun malakunu amsalakum, wa'innan mutanen kuma in sun zo ba za su zama irin ku ba, ba za su zama irin ku ba. Saboda haka haƙiƙa marowata suna kan haɗari babba wanda ya kamata a ce sun gane kuma sun ɗauki izina sun bar rowan. Akwai abubuwa da ya kamata mu kawo da yawa. Akwai hadisan Annabi alaihi salatu wasallam da yi magana akan ruwa. Akwai addu'o'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullum da yake yi cewa Allah ya raba shi da rowa. An mun ishara cewa in dakata lokacin da aka ɗiban ma wannan fili yayi, zan dakata a nan insha Allah saboda lokaci. Amma in Allah ya kai mu haɗuwa ta gaba za mu tashi a nan ko mu ɗora da abin da ke gaba insha Allahu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sakan kama masu tsaye akan gidan wannan TV na Wisal Hausa TV alkhairi, ya ɗora ayyukan da suke yi akan mizaninsu na ayyukan ƙwarewar tashin alkiyama. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إذا قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها.